Littafin ‘Yar Bautar Ƙasa, kashi na 7. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah buwa ya gagara misali da ya bani iko da dama na kammala littafi na shida lami lafiya, gani cikin na 7. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kabir kuwa faki ne yana fitowa ya nufo motar ɗin don ganin me ke faruwa. Ta gilashin motar ya leƙa, ganin Salma a rungume a jikin Nazib ne ya bashi dariya, wato soyewarsu suke shi yasa suka tsaya. Juyawa yayi kawai yana dariya ya koma motar shi ya ja ya gaba abin shi. Lokacin da ƴan uwan Salma suka tambaye shi, murmushi kawai ya yi musu sannan ya ce, kun san yau ya fito daga asibiti, so ya gaji ne yake ɗan hutawa. A littafi da ya gabata, wato ‘Yar Bautar Ƙasa kashi na 6, inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin na 7 ɗin za mu ci gaba. Littafin ‘Yar Bautar Ƙasa ya samu rubutu ne daga Zara Muhammad Mahmud Sirbajo, ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Mai sauraro lafiya. To wannan kenan, ci gaba da labarin namu kuwa. Haka suka kasance a wurin ɗin, shiru suka yi dukansu yayin da ya ci gaba da tuƙin shi. Shi kuwa Najib ya ƙi sake Salma, wai a dole sai ta faɗa mishi munafurcin mai ya aikata da ya illata shi. Kuka Salma ta sa masa na shagwaba tare da ƙoƙarin ƙwacewa daga rikon da ya mata, shi kuma ya ƙi sake ta. Nan fa suka shiga kokuwa har cikin sa hannun Najib ya sauka akan ƙirjin Salma. Taushin su ne ya sa Najib sake ta da hanzari, ya ja gefe yana bin ƙirjinta da kallo yana tunanin inda ya je wannan laushin ɗin kuwa. Salma komawa gurin zamanta ta tana zumburo baki. Najib kamar wani wadda cikin ya ja shi sannan ya kasa motsin kirki, kawai ya kafa ƙirjin Salma da ido yana kallon su. Salma ta gane inda yake kallo a jikinta, don haka da sauri ta kife fuskanta kan cinyarta. A lokacin Najib ya dawo daga inda ya tafi, jiki a sanye ya tada motar suka ci gaba da tafiya. Har suka iso garin Kano babu wanda ya ƙara magana daga cikinsu. Suna isa kuwa jama'a da dama suka zagaye motar ana yi wa amarya sannu da zuwa. Kai tsaye gurin Hajiya Kaltum aka kai ta aka damƙa amanarta, sannan aka je gurin mahaifin Najib inda ya ce ya yi musu addu'a sosai. Daga nan aka kai ta ɓangarenta. Domin kuwa wurin ya haɗu. Ƙara gyara gidan ‘yan uwanta suka yi, sannan Kabir ya kwashe su zuwa Kaduna domin ba kwana za su yi ba. Haka suka tafi suka bar ta tana rizgar kuka na rabuwa da ‘yan uwanta. Najib bai shige gidan ba sai bayan sallar isha'i. Lokacin da ya shiga falo ya samu Salma tana kuka, tsayuwa yayi yana mata kallon mamaki, kasa jurewa yayi ya ce mata, kin ce wancan kukan kin yi shi ne don kar a ce baki ba, shi kuma wannan da kika yi shi tun ɗazu, kike yin shi tun ɗazu, shi kuma na uban menene? Dago ido ta ta hurga masa harara gami da murguɗo masa baki ta cikin kuka. Shi kuma wannan irin wancan ne, shi ma wannan ɗin irin wancan ne, to kai kuma me damuwarka da kuka na? Damuwa ta ki daina kukan nan saboda kin cika min kunne. Idan kuma ban daina ba me za ka yi? Wallahi na jaki za ki ce, don ni ba na son hayaniya. Ai kuwa Salma daga sautin kukanta ta yi har da shure-shure da kafafunta. Nazib gurinta ya nufa cikin fushi, ganin hakan ne yasa ta kwasa da gudu ta haura sama inda ɗakinta yake. Mara mata, wayo Allah, mara mata baya Nazib ya shi ma yana gudu domin so yake kawai ya koya mata hankali, hakan yasa ya ci gaba da binta. To alhamdulillah, kun ga dai yanzu kan dai Nazib ya warke tunda har ya iya bin Salma da gudu. Karfa ku manta muna nan cikin littafin ‘Yar Bautar Ƙasa kenan, littafi na 7 wanda ya samu rubutu daga Zara Muhammad Mahmud Sirbajo cikin kashi na 7 kuma na kusa da na ƙarshe, wanda da yardan Allah littafin ɗin a na 8 nake sa ran zai ƙare. Amma fa kafin in ci gaba da wannan labarin, akwai ɗan abubuwan da suka jima suna damuna, zan da yi maganansu. Duk da ba yau na fara ba, idan fa kin san zaki zage ni akan wannan littafi da nake karantowa, to ki daina sauraro daga wannan littafi na 7 ɗin, domin labarin zai iya sauya salo daga nan. Haka zalika kuma fa babu abin da zagin ki zai yi wa ɗan Hamza, hasali ma in kin zage ni kin ɗora akan wani zagin da aka yi ne, domin babu daren da zai mage bai gani ba. Kar ki ce za ki fake da cewa gyara za ki mini, don da dama kun saba da irin wannan.
Da zaran kun ga gyara a cikin labari, madadin ku yi gyaran ta sigar da ya dace, sai ku yi fake da hakan kuna yin zagi da wani abin da ba shi ba. Don haka ni wannan ba shi ne abin da zai dame ni ba. Akwai waɗanda kuma zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa saƙo a gare su na godiya da jinjina. Sai kuma wani ɗan tunatarwa ɗaya, da Allah a duk inda kuka ji wai ana zagin ɗan Hamza ko Sadiq, ɗan Salama ko Maman Yusuf ko Waliyullah, wannan kar ya dame ku. Bare har a kai ga ɓacin rai ko kuma abin ya kai ga samun saɓani. Kowa ya yi nagari don kanshi, don kin ji ana zagin mu, kar ki ce za ki tada hankali a haka. Aka ce kowa ya iya allon shi ya wanke. Duniyan nan fa mun zo yin jarabawa ne, to kar wannan ya dame ki. Dalili na yin wannan maganan kuwa shine mutane ba a iya musu. Yanzu idan aka yi wani magana, wasu shi suke buƙata su ji an yi maganan banzan, sai ki ga suna ta darawa suna jin daɗi. Wasu kuwa har cikin ransu kuma har ga Allah ba su buƙata a riƙa yin haka. Yayin da wasu suna da dalilin su mai girma, ni ma kuma na yadda da dalilansu kan cewa littattafan da muke karantowa yanzu hatta yara suna sauraron shi. Idan muka cire 'yan mata da suka balaga, to hatta ƙanana ma suna iya sauraro. Wannan dalili yasa muka yi zama daga wasu da wasu daga cikin manyan mata da kuma marubuta waɗanda muka yi magana akan akwai abin da ya kamata a ɗan riƙa ɓoyewa. Na yadda da wannan jawabin. Akwai waɗansu da suna buƙatar su riƙa jin irin wannan maganan, sai kaga suna ta darawa. Wasu kuma suna jin daɗin abin, amma sai kaga sun fake suna ta zagi, ai mutanen nan 'yan iska ne, a'a waye waye, ta kawo zagi dai. Bayan kuma in suka koma gefe shegu suka laɓe, jin daɗi suke yi. To ku yi haƙuri dai, ni ma na yi zagin. Don haka masoya na haƙiƙa, wato na gaskiya, don kun ji ana zagin mu akan ire-iren wannan, kar ku damu, kuma kar ku tada hankali bare har a kai ga matakin samun matsala. Ko da ƙawarki ce kika ji tana yi, kar ki tada hankali akan haka. Ƙyale ta, bata san me ke ciki ba, bata san kuma ya abin yake ba. Don haka ku yi haƙuri da wannan lokaci da na ware. A tare suka shige ɗaki, shigar suke da wuya kuwa aka ɗauke wutan ɗakin a sakamakon gagarumin hadirin da ya haɗu tun ɗazu a sararin samaniya. Nazib kuwa ganin duhu ne ya fara lalubanta, bai samu nasarar kama ta ba. Salma kuwa tana can tsakiyar gado a zaune tana masa dariya a hankali. Wani tsawon da aka sa ne ya sa ta yi mugun razana. Gara ta sake gami da rikitowa daga kan gadon ɗin tare da neman Nazib. Nan kuwa cikin sa'a suka haɗu, rungume shi ta yi, jikinta na rawa, tana masa kuka saboda Salma a rayuwarta babu abin da yake firgita ta irin tsawa. Alaramma kuwa, to ba zan dai ce komai a wannan ɓangaren ba, sai dai ce I don't care. Jin Salma a jikin shi ne ya haddasa masa wani irin jin yanayi da ya ziyarce shi da wani irin shokin da ya ji. Ya rasa me ke damun shi, in dai ya ji Salma a jikin shi, nan take zai ji wani irin yanayi, sai ya ji kuma stick ɗin nashi ta motsa. Tsintar kan shi yayi da rungumarta da kyau a jikin shi, ita kuwa bata daina kuka ba saboda ba a daina tsawar ba. Ai kuwa suna cikin wannan irin yanayi kuwa aka ƙara yin wani tsawa, ba a daina tsawar ba. Haske ne ya gauraye ɗakin sakamakon janareton da aka kunna musu, sai kuma ruwa ya tsuge kamar da bakin ƙwarya. Ƙara shigewa jikinsa Salma ta yi, zan siya zuwa kan gado, nan ma bata sake shi ba saboda baki ɗaya ta gama firgicewa. Zan ta ya kwantar da ita akan gadon, yana shirin miƙewa ta jawo shi da ƙarfi, sai da ya dawo kanta ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Lafewa Salma ta yi a ƙasan ƙirjin nan nashi, shi kuwa doctor yadda ya ga tana zufa ne abin ya bashi mamaki, don haka ya ɗago ta ya miƙar da hannunsa ƙasan bayan ta, ya zuge zai ɗaya rigarta, a hankali ya zare rigan daga jikinta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, abin da doctor ya faɗa kenan. Idanun doctor ne ya sauka akan ƙirjin Salma, wato waɗanda suke nan a cike famfam suna kallon shi. Farare da su sakamakon rashin saka breziya da bata yi ba, domin dama bata cika sa breziya ba. Doctor ya zuba wa nonuwanta ido, tun da yake a rayuwar shi bai taɓa ganin ƙirji irin na Salma ba. Oh, to dama ya taɓa ganin ƙirjin wasu kenan, to a ina ma zai gansu?
Hannun shi ya ji yana buƙatar ya ji ya taɓa su, amma yanayin wani yanayi da ya ji kanshi yana jin nauyin aikata haka. Salma ko tun da ya cire mata rigarta, sha'awar ta yi mugun motsawa, domin dama Salma tana da ƙarfin sha'awa ba kaɗan. So take kuwa ko da wasa ne doctor ya yi da ita domin ya rage mata zafin da take ji. Ina shi kuwa bai ma san me take nufi ba. Ganin hakan ne yasa Salma ta fara amfani da kissa irin nata. Kuka ta sawa ta sake da shi tare da yi masa irin wani gantsarewa, har da ‘yar zabura take yi. A ruɗe Najib yake tambayar ta dalili, amma ta kasa masa magana, sai nuna mishi daidai kirjinta take yi tare da kuka. Da sauri Najib ya sa hannun shi akan kirjinta domin ya duba abin da ke damunta. Ina kuwa, ai saukar hannun shi akan kirjinta ne yasa ya ji wani irin yanayi, ya manta da abin da ya aikata, ya je aikata dubawa a gurin, ya tsinci kanshi da murza su a hankali. Wani irin numfashi Salma ta fara saukewa, wadda at the same time kuma irin shi doctor yake saukewa. Ƙara gantsarewa ta yi tare da turo mishi ƙirjin nan nata baki ɗaya, domin sosai ta fara jin daɗin murzawa da yake yi na kan ƙirjin nan nata da yake, saboda rabonta da a yi mata hakan ɗin tun da Alhaji Adamu ya rabu da ita, don Kabir bai taɓa yi mata komai ba tun da ya aure ta. Najib ba a magana, sai da aka ɗauki tsawon lokaci mai tsawo a haka, Salma duk ta gama releasing. A lokacin Najib ya lura da abin da yake aikatawa, a zabure ya miƙe tsaye yana kame-kame, ya rasa me zai yi, wai shi da ya zo yin hukunci shine da bugewa da murza nono, ta ya hakan ta faru? Kallo ya bi Salma da shi wacce take kwance tana juyi a kan gado kamar wata tarwaɗa. Da sauri ya ɗauke idanun shi daga dubanta sakamakon zillon da Hajiya Babba take yi masa a cikin wando. Wannan ai iskanci ne, wani iskanci ne ma yasa kika cire rigarki? A cewar Nazir kenan da ya magana cikin fushi. Dariya Salma ta tuntsire da ita, sannan ta sauko daga gadon ta fara ƙoƙarin gyara kirjinta tare da cewar, ni ya dace ne maka wannan tambayar, wani iskancin ne yasa ka cire mini rigata? Ta yi magananta cikin wani irin yanayi tare da dariyan da take ƙoƙarin tuntsirewa da ita. Shiru Nazib ya yi, domin a yanzu ne ya tuno da shi da kanshi ya cire mata riga, ya fara da borin kunya da cewa, ke dai kawai jarababbiya ce ke wallahi, uban ma me zan yi a jikinki da har zan cire miki riga? Second hand, second hand kawai. Murmushi Salma ta yi ta tako zuwa gaban shi, duba ta kai kasan wandon shi, dariya ta tuntsire da shi ganin yadda Hajiya Babban take tsaye gyam a wando. Ayya, jarababbiya, ai sai jarababbe, saura kuma ai dole dole dai sai sauran ko. Ni ba na son wani dogon turanci, ka je kai wankan tsarki Alhaji. Ran shi a ɓace ya ɗago yake kallon ta yace, uban me zai sa na yi wankan tsarki? Babu kunya Salma ta sa hannunta ƙasan wandon tare da dariya ta ce, wannan zaka je ka wanke, inda ta cika hannu da shi. Ai a ruɗe Najib ya kai dubansa gurin, yayin da ya ga wandon shi a jike baki ɗaya, ya miƙe suk ya jike. Hakan bai hana a gani ba, duk da dai wandon suit ne, amma abin ya jika wandon. Kunya ce ta kama shi, da gudu ya fice daga ɗakin ya nufi nashi ɗakin. Salma ta tuntsire da dariya tare da faɗawa kan gado, wayanta ta jawo ta kira Fifi. Ba da jimawa ba ta ɗaga. Amarya, ke ce da kira ƙarfe 10 na dare haka? Cewar Fifi tana dariya. Dariya Salma ta yi sannan ta kwashe yadda suka yi da Najib ta faɗa mata. Ai dama na faɗa miki, ki cire kunya tunda kallon karo yake miki, ke kuma ki nuna masa karuwancin ki a cikin gidan shi zaki, kar ki kuskura ki ɗaga masa ƙafa, duk abin da zai riƙe zai rikirkita shi ki rinƙa yi mishi, kar ki yi wasa da hakan har zuwa lokacin da zai tabbatar da cewa ke ba karuwa ba ce, ko yana danganta hakan ɗin da komai ma ke, ko da zai danganta ki, ko da yana da dangana da Fir'auna ne wajen taurin kai, ki nuna masa shi bai kai ba sai ya sauko. Kuma ba shi ba ma shi kaɗai ba, wannan matar baban nashi na ga akwai wani cika da take yi da wani irin gani gani da take yi tare da cika da batsewa. Kar ki kuskura ki barta ta ci miki mutunci, bare ta ci kasuwa a kanki. Ba zaman ta kika je yi ba, domin na lura akwai makirci a tattare da ita da munafurci. Kuma yanzu haka ki tashi ki yi wanka, ki yi alwala, ki yi tsarki, ki sallah, ki yi addu'a, ki tashi ki bi shi ɗakin shi, ki wanke, ki kuma goge masa lissafinsa, kar ki bar shi ya samu nutsuwa. Dariya Salma ta yi ta ce, na gode sosai Fifi, wai dama kin san waɗannan abubuwan ne shine baki nuna mini lokacin da muke NYSC, baki taɓa koyar da ni ba. Salma kenan.
Ai na wuce da tunaninki da kuma saninki, na ki koya miki ne a lokacin saboda na lura kanki na hayaƙi, amma a yanzu tun da ke riga kin shiga daga ciki, zan iya koya miki a kowane lokaci. Ai kuwa koya miki zan yi. Au, to shikenan, ina buƙatar haka. Dan Allah ke waye koyar da ke sirrin rikita mai gida haka? Allah sarki, ai an barki a baya, kin manta da group ɗin mun nan ne na Taskar Labarai? Ko da yake na ga kin fi shekara 3 ma ban ganki a cikin group ɗin ba, shi yasa baki san abin da yanzu admin ɗin mu yake an tayo mana na riƙe miji ba. Ai in gaya miki wasu sirrikan sai kin samu admin ta private zaki ji bayani. Musamman ma na faɗa miki wasu kayayyaki masu kyau da yake haɗawa. Kai, akwai wata ƙawata da ya mata wani babban haɗi, in gaya miki tariki ta oga. Ke dai ki bari kawai, akwai labarai. Akwai kuma littattafai musamman na sirrika da ya karanto mana su, ya an tayo mana su. In gaya miki irin su Sarauniyar Mata, Kasaitacciyar Mace Mai Mallakar Miji, Guzirin Zaman Gidan Miji, Raƙumi da Akala. Ke hajiya ta, in gaya miki waɗannan labaran sun yi. Akwai kuma Matsalolin Ma'aurata da Hanyoyin Gyaran Su. Kin ga wannan labarin? Dariya Salma ta yi gami da cewa, Allah ya shirye ki Fifi. Na ga dai lokacin baki yi aure ba, amma shine kika baza kunne kina koyon abubuwan masu aure, ba ke gudun ki lalace? Musulman kenan. Ai lalatacce haifansa ake yi tun usuli. Yanzu ke a lokacin ai baki saurara ba, amma wani irin tsiya ce baki aikata ba a rayuwarki? Ni kuma da nake karantawa da kuma sauraro, ai gashi nan na yi a gidan mijina, sannan na fara amfani da su, wanda ke ma gashi nan sun yi miki rana. Don haka ni dai sauraron Nobel da kuma karanta Nobel na ɗan Hamza tare da kuma sauran abokanan aikinsa, sai dai na yi godiya wallahi. Zan ma tura miki namban shi ya saka ki a group, don ni ba kullum zan riƙa koya miki waɗannan abubuwa ba, amma muddin kika samu ya saka ki a group ɗinsa, to kin haye hajiya. Ke ko kaya kike buƙata, na gaya miki ingantattun kayan haɗi masu kyau suna saidawa, suna haɗi. Akwai haɗin tsugunno, akwai na hayaƙi, akwai na ƙirji, akwai na hips, akwai ke dai hajiya sai kin samu admin namu, na faɗa miki komai akwai su, ba abin da babu, babun ce kawai babu. Don haka na faɗa miki kaya masu kyau da inganci suke saidawa, in kina buƙata za su iya tura miki har inda kike. Kaya na gaya miki ba magana hajiyata. To wannan takaitacce kenan, mu je zuwa na faɗa miki. A lokacin da Nazib ya isa ɗakin shi kuma zai yayi duk kunyar duniya ta kama shi kamar shi aka ɗorawa, musamman da ya cire kayansa ya ga aika-aikar da ya aikata. Wanka ya shiga ya bai jima bai fito ɗaure da tawul yayin da yake tsare jikin shi da wani tawul. Gurin wardrobe ya je buɗe ya ɗauko kayan shi na bacci zai saka kowace tawul ɗin kuwa. Wai kwanta tawul ɗin nan yayi yana ƙoƙarin zura wandonsa da ƙyar. Dariya da Salma take ɓoyewa ne yasa ta fito fili. A ruɗe ya kai dubansa kan gadon shi. Salma tana kwance tana kallon shi tana da dariya. Dariya take. Ya rasa inda zai sa kanshi saboda baƙin ciki da takaici. Yau a karon farko wata ƴa mace ta ga tsaraicin shi. Da sauri ya zura wandon shi ya saka rigar shi sannan ya fara magana cikin fushi. Ni fa ba ɗan iska ba ne, ta ya za ki shigo mini ɗaki kina min abun iskanci sai ka ce wata tsohuwar kilaki? Wallahi ki shiga taitayinki, in ba haka ba za ki sha wuya a wurina. Tasowa Salma ta yi tana matsowa wurin shi tare da wani karairaya, ta matso gaban shi, rintsa idon sa yayi domin baya son kallon ta saboda ba zai iya jurewa ba. To ai doctor, ina maka haka ne saboda na san kai ba ɗan iska ba ne. Da kai ɗan iska ne, ai ba sai na wahalar da kaina wajen yi maka hakan ba. Kuma ai iskancin mace a wurin mijinta, ai shi iskanci ne mai kyau. Don haka wallahi yanzu na fara yi maka wannan iskanci. Ni dai kaga na ga mai gajiya, na gama gajiya fa. Don haka ka tana kaiwa nan kuwa nan gurin ta nufi wurin kayan ɗin kallo ta je ta kunna, ta jona wayarta da speaker, ta saka waƙar Ado Gwanja mai taken "'Yan mata girgiza nan karkaɗa nan". Nan fa ta shiga bin waƙan ɗin tana tana girgijewa da karkaɗawa. Hankalin doctor in yayi dubu ya tashi, musamman ma ganin yadda Salma take karkaɗa na shanunta da kuma mazaunanta. Abin sai dai masha Allahu la quwwata illa billah. Ni kaina dan Hamza ai na so na kasa jurewa, amma dai shikenan. Da sauri ya je ya kashe kayan kallon sannan ya ce, Ke fa kin na lura baki da hankali. Kin san ƙarfe nawa ne yanzu? 11n dare fa zaki zo ki kunna ma mutane kiɗa, sai ka ce gidan dujjal. Nan take yana kashe kiɗa ko Salma ta matso gurin shi, ta sakalo hannunta a kafaɗan shi, ta ci gaba da manna masa kirjinta, tana bin waƙar da bakinta tare da goga masa kirjinta a ƙirjin shi. Dokto kuwa fahimta da yayi Salma bala'i take nema da shi, don haka ya shure ta ga baki ɗayanta, ya kwantar da ita akan gado, ya ce, masifa dai a kwance take, kuma Allah ya tsine wa duk mai santa da ita. Na lura ke so kike na biye miki a jiyo mu ko? To ba da ni ba, don haka kwanta ki bacci. In kika kuskura kika tashi daga nan ko, na gani kin iya girgiza da kyau. Ba sai kin sake nuna min ba, na yadda kin iya girgiza da karkaɗa ɗin, jarababbiya kawai. Dariya Salma take ƙoƙarin ɓoyewa, amma abin ya gagara. Buɗe baki yayi zai yi magana, da sauri ta haɗa bakin su guri guda. Na so a ce kun ga yadda doctor ya rikice a wannan lokaci, tun yana basarwa da irin baya so ɗin nan. Kai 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 kai, har doctor ya zo baya da kai. Ya fara maida mata da martani. Daga nan suka ci gaba da romansin na junansu. A haka bacci ya nasaran ɗauke su rungume da junansu. Da asuba Najib ne ya fara tashi, yana farkawa jin hannun shi da ya akan wani irin dallaf mai tsananin laushi ne ya kai dubansa gurin. Ba dallaf ba ne fa, kirjinta ne. Kai kai kai, ai kuwa kwana yana matsawa har bacci ya ɗauke shi. Da sauri ya cire hannun shi, shiru yayi yana tunanin me yasa ma yake shiga wani hali a duk lokacin da jikin ya raɓi jikin Salma ne, me yasa baya iya fushi da Salma? Yarinyar nan fa ta fara burge shi, me ya jawo haka? Wani shashi na zuciyar shi ya bashi amsa da cewa, ka bar mata gidan kawai, shi zai sa ka samu nutsuwa, in ba haka ba mahaukaci za ta mai da kai. Da wannan shawara ya miƙe je wanka ya alwala ya zo ya tafi masallaci. Salma ta miƙe ita ma, lokacin da ta ga baya ɗakin ta san masallaci ya tafi. Kallon yadda ya zame mata riga ta yi ta kwashe da dariya, wato doctor bai san ma lokacin da ya cire mata riga ba, a cikin bacci ya fara wasa da su duk bai sani ba. Mai da riganta ta yi ta wuce ɗakinta inda ta yi wanka ta yi sallah, ta tsantsara kwalliyanta cikin riga da wando wadda suka fito mata da ƙiranta. Ta baza gashinta ya bazu akan gadon bayanta, ta feshe jikinta da turaruka masu ƙamshi. Ɗakin shi ta je ta gyara masa ko ina, ta wanke toilet, ta feshe jikinta da turaruka, haka ɗakin ta rufo, ta je ta gyara nata ɗakin, ta nufo kicin. Nan fa ta shiga ta je ta baje fasahar ta a ɓangaren girki, yayin da ni kuma na ce tabɗi, ku zo ku riƙa koyon girki a wurinta. Gajarce muku labari dai, kafin ƙanƙanin lokaci gida ya buɗe da ƙamshi. Najib bai dawo ba daga masallaci sai 7:30 na safe. Tun da ya dawo fara jin ƙamshi. Yawun shi ya haɗe wanda ya gama tsinkewa kunya. Hanyar kicin ɗin ya nufa domin ya ga wa yake aikin nan. Da cikar hips ɗinta ya fara gano cewa ita ce Najib ɗin Salma ce. Tsayawa yayi yana kallonta, jikinta ne ya bata ana kallonta. Da sauri ta waigo, ganin shi ne yasa ta ya zuba mata na mujiyansa, ya sa ta zo gare shi da gudu ta makalkale shi tare da faɗin, haba hubbina, shine ka ƙi ka je ka yi zamanka a masallaci ko ka zo ka taya ni aiki ko? Ta yi magana ta cikin sigar shagwaba har da buga kafafu a ƙasa. Ta burge shi sosai ba kaɗan kaɗan ba. Ya ƙara jawo da jikinsa ya ce, to uwar neman faɗa, me zan taya ki da shi? Na ga dai kamar kin gama haɗa komai da komai ko? Ya yi magana tare da ƙure ta da ido. Murmushi ta yi masa, sannan ta ɗan goga masa ƙirjinta ƙirji ta ce, na gama, amma ai ban kai dining ba, don haka ka goya ni, ni kuma na ɗauka ɗaya bayan ɗaya sai na kai dining ɗin, muna dawowa sai mu gama komai. Ta yi magana tare da sake manna masa ƙirjinta. Nan take ya tsinci kanshi da yin mata danna mata murmushi, sannan ya ce, to shikenan, ai ba ce mini aka yi in je zan gani ba da zan goye ki a bayana. Ke da kike da wannan uwar cinyoyi naki katuwa da ke ne zaki ce in goya ki, kalan ma ki je ki karya ne? To ba da ni ba wallahi. Yana kaiwa nan yayi sauri ya ƙwace jikin shi daga rikon da ta yi mishi ya wuce kicin din. Da gudu Salma ta bi bayan shi suka haura. Bayan sun gama komai da komai suka haura sama. Ruwan wanka ta haɗa mishi wanda ya sha turaruka kala-kala na wanka. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, ba ƙaramin daro suka yi ba, domin Salma dagewa ta yi wai dole bil haƙƙi ita ce za ta mishi wanka, sai ka ce wani ƙaramin yaro. Sai da ya sa da ƙarfin shi ya koro ta daga ɗakin, da sauri ya kulle toilet ɗin da ke tukunna ya yi wankan shi. Kafin ya fito ta ajiye mishi kayan da zai saka har da takalmi da agogo. Lokacin da ya fito gurin cin abinci haka ta sa shi a gaba Akan cinyar shi za ta zauna. Ya rasa yadda zai yi da ita, haka ya ƙyale ta ta zauna. Ai ko zamanta akan cinyarsa ke da wuya kuwa iska ta fara kumbura wandon shi. Salma tana jin alama, amma sai ta ƙara wani irin juyi nan ta ci gaba da juyi akan cinyar shi, yayin da Hajiya Babba ta ci gaba da hura iska. Baki ɗaya dai zama ya gagare shi, nan take zama wani gaula tamkar wanda ya ga wawan zama. Da kanta ta dinga bashi abinci a baki sai da ya ƙoshi ya shi ma ya bata. Suna gama cin abinci kuwa Hassana kanwar doctor ta shigo ɗauke da flask ɗin tea ɗaya hannunta kuma da biredi, wai shine abincin amare. Salma kuwa amsa ta yi ta kai kicin ta ajiye. Buɗe flask ɗin da ta yi ta ga ruwan bunu ne, duk wani burtsatse kamar magani, don haka ta juye shi a cikin wurin zubar da ruwa mara kyau. Biredin kuwa ta saka a shara. A ɓangaren Hajiya Kaltume kuwa ta cika da murna ne da Hassana ta ce mata ta ga Salma ta shige kicin da flask ɗin nan za ta haɗo musu tea ɗin nan. Ba komai ya sa ta murna ba illa kawai don ta zuba maganin da bokanta ya bata da zummar in har Najib ya sha koto babu makawa sai ya zo gare ta ya amfani da ita. Don haka da sauri ta kori su Hassana ɗakin su, ita kuma ta shige ɗakin ta. Dama ko mai gidan asuban fari ya shirya ya tafi Abuja. Tana shiga ɗakin kuwa ta yi tsirara, ta yi matsi da wasu magungunan da ta karɓo, sannan ta haye kan gado ta ja bargo tana jiran isowar Najib. Ita ko Salma bayan ta yi komai da komai ta wanke filas ɗin nan ne ta je gurin Najib da yake zaune yana kallon ta, ta ce, "Ka taso mu je mu gaida su Abba kafin na fita." "Abba baya nan, ya riga ya tafi Abuja." "Ni babu inda zani." "To mu je mu gaida Hajiya." "Sai kin dawo," ya ba ta amsa rai a ɓace kamar an turo masa mutuwa. Miƙewa ta yi jiki a sanye ta je ɗakinta, ta ɗauko hijabi kafin ta ɗauki flas ɗin ta nufi cikin gida domin ta gaishe da Hajiya. Wai wai wai, ta me kuke tunani zai faru? Cikin nutsuwa Salma take tafiya har ta shige falon gidan. Salma ta sallama ta yi amma babu kowa, hakan ya sa ta ci gaba da sallama. Zuwa can sai ga Hassana ta fito ta gaishe ta. Salma ne ta tambaye ta mamansu, nuni ta yi mata da ɗakin maman nasu, ta nufi ɗakin ɗin kawai. Tana isa ƙofar ɗakin ta tsinkayo muryar Hajiya tana waya, saurarawa ta yi kaɗan. "Haba Hajiya ta, haba Hajiya ya hana su. Ni wasa ce? Ai tuni na zuba musu wannan maganin a ruwan ti, kuma Hassana ta ce min ta ga alamun za su sha. Tun da na lashe takobin sai na kwanta da Najib domin in kawar da matsananciyar sha'awar da yake damuna a kan shi na buƙatan shi da nake. Wallahi babu makawa sai na yi amfani da shi. Yanzu haka ko kaya babu a jikina, jiran shi kaɗai nake yi ya zo na kwashi garan nan nashi, domin ba zan taɓa bari ya kusanci wannan matar tashi ba." Jikin Salma har rawa yake kamar mazari. Dama Salma akwai ɗan banzan kishi. Flas ɗin hannunta nan kawai ya kuɓuce ya faɗi a ƙasa ya fashe. Da gudu ta yi ta fice daga gidan ta nufi nata ɓangaren tana kuka. A falo ta zo ta wuce shi a 360 ta haura sama. A firgice Najib ya miƙe ya bi ta, ya leƙa ya waje ya ga ko akwai wanda ya biyo ta. Kulle ƙofan ya yi da ke sannan ya haura sama ya bi ta. Kuka take ba kaɗan ba akan gadon. "Lafiya ƙalau kuwa? Me kike wa kuka? Me kike ma mutane gudu a gida haka? Yanzu kuma kin shigo kina kuka, ke da waye?" Salma ta ci gaba da kukanta, shi kuma Najib a rayuwar shi babu abin da ya tsana irin kukan Salma, don haka hannu kawai ya sa ya ɗauke ta tage ɗakinsa da ita. Akan kujera ya ajiye ta, ya nufi firij ya ɗauko ruwa ya zo yana bata a baki, sannan ya jawo ta ya fara shafa gashin kanta yana bubbuga bayanta yana hura mata iska a kunnenta. Da ƙyar ya samu ta yi shiru. Sannan ya ce, "Ya aka yi, ke da waye? Faɗa kuka yi? Da wa kuka yi?" Hawaye ne suka biyo bayan fuskanta cikin kuka ta ce, "Doctor, ni masoyiyarka ce tun da jimawa. Me yasa baka sona? Me na yi maka ka tsane ni? Me yasa baka ƙaunata?" Shiru yayi yana kallon ta, tausayinta yana ƙara shiga zuciyarsa. Ya jawo ta sosai jikinsa yana lallashinta, wuyanta ya fara shafawa har izuwa kunnenta ya fara raɗa mata, "Salma, ina ga ko bana son ki ina tausayin ki, me kuma kike so na yi miki bayan haka?" Wannan maganan ne yasa ya ƙara shigarta sosai. "Soyayya nake so doctor, bana son komai sai ita. In ba soyayyar ka ba, ba zan ci gaba da yaƙin nan ba wadda ya tinkaro ni, muddin ba kai min abin da nake so ba." "Salma, shi wannan son da kike magana a kan shi, ki sanar da shi, ki sanar da ni shi, ko kuma ki nuna min alamun shi, ni ban san ya yake ba." Cike da mamaki take kallon shi na jin cewa wai bai san me son da take magana ba. Cikin nutsuwa ta ce, "Doctor, zan faɗa maka alamunsa, amma idan na gama za ka faɗa min wata alama ka ji game da ni. Ka amince da hakan?" Gyaɗa mata kai yayi alamun Ya amince da haka cike da murmushi da ya yi mata. To don haka mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya da abin da za ta mishi.